Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa 61. Washe gari da safe duk yadda na so na taya Umma na aiki hana ni tai. Sai cewa ta tunda dai na ci abinci na, na yi wanka na kwanta, ba cikakkiyar lafiya gare ni ba. Sai bayan ta gama aiki tas sannan ta zo ta zauna. Ina ta jera mata sannu ina cewa ban ji daɗi ba da na bar ta ta yi aiki. Ina ta jera mata sannu ina cewa ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi da bata bar ni na yi aiki ba. Abbayo ya zauna a ɗakin yake maimaitawa Ummani irin wulaƙancin da suka sha idan suka je ganina a bursu. Iya 'yan kwanaki bakwan da na yi a cikin wulaƙancin. Iya 'yan kwanaki bakwan da na yi a ciki wulaƙancin da suka sha ya fi miliyan. Ya ce sau tari sai sun taho sai ya ga Abba yana share ƙwalla. Ni dai duk abin da yake faɗa ina jin su. Wani na yi yaƙe, wani kuma na buɗe haƙora kamar mai yin dariya, amma a zahiri ban san ina yi ba. Kawai dai na san ko yafiya ta ce kawai zai rage wa Nazifi ya shiga aljanna, ba na jin zan yafe masa. A silarsa na ga hawayen mahaifiyata, a silarsa ya hana kowa nawa kwanciyar hankali. Kaɗan kaɗan nake jin ciwo haka, sai na ɗora hannuna a kan ƙirjina saboda yadda nake ji kamar zuciyata za ta faɗo ƙasa. Ummani ta lura da ni ta yi saurin tasowa tana cewa da Abayo, buɗe sif ɗin can ka miƙo min magungunanta. Da yake ba sanin ciwon kanta ta yi ba, ba ta sha ba, ni kuma ina ta zuci-zucin na yi mata magana. Ta ma ci abinci ne? Eh ta ci. Ai sai da abbanku ya sa ta a gaba ta sha shayin da aka kawo mata daga gidan Yashek tukunne fita. Ka santa da gardamar cin abinci. Sai bayan ya miƙo mata magungunan tukunna ta dubi fuskar Sa'ida ta ga idonta a rufe. Au bacci kika yi saboda kar na ce ki sha magani? To tashi. Kaka da ke isowa ƙofar ɗakin ya ɗaga labule. Yake tambayar Umma na jikin Sa'ida. Ya ga bata leƙa wajensa ba. Ta ce da sauƙi jikin nata yanzu ma na ga ta ɗan dafa ƙirji. Da sauƙi jikin nata yanzu ne ma na ga ta ɗan dafa ƙirjin. Magani za ta sha kuma sai bacci ya ɗauke ta. Barta ta yi baccin ko yaya ne za ta ji sauƙi a jikinta. Tunda ta jima ba ta samu yin sa ba. Idan ta tashi sai ta sha, idan ta tashi sai ta sha, amma ta bar wasa da shansa a kan lokaci. Ai ta ji bayanin likita ko? Eh ai ko da muka dawo ma sai da na ƙara gaya mata. To Allah ya sawaƙe. Kai zo ka sa min kujera a ƙofar gida. Har dai na kwana 5 a gidan babu wanda ya min zancen tafiya. Ni yadda ma suke nuna min kamar ko na dawo gida ne, zancen ma bana ji suna yi ko kaɗan. So tari idan na ji kiran Abba ko kaka, sai na tsammaci zancen za su yi min, sai kuma na ji lafiya ta ce. Sai kuma na ji akasin haka suna min tambaya lafiya ta ƙalau ba ni da wata matsala. Aikin gida kuwa ƙememe Ummani ta hana ni yi. Sai ta ce ina buƙatar na huta. Ai kuwa ina hutawar don bacci nake sha abuna. Hakan ma don ban samu tabbacin yadda nake so ba. Yau ina zaune ɗaki mun gama waya da Safiya, wacce take tambaya ta ko Abba su mun maganar komawa, nake ba ta labarin komai. Mun jima muna hira kafin mu yi sallama wanda nake tai mata godiya akan taimakon ta gare ni. Har ta haɗa ni da baba ma a waya. Bayan gama wayar mu na ɗauko reza ina yanke farce. Ina bin Suratul Yusuf da na kunna. Mafitahu ne ɗan wajen Baba Tijjani ya leƙo ɗakin nawa yake ce min na je abbanmu na kira na. Da hanzari na ajiye rezar na saka hijabi na. Suna zaune shi da Ummani na shiga. Zama na yi daga gefe kaina a ƙasa, gabana sai faɗuwa yake saboda sanin cewa kiran muhimmi ne daga yanayin yadda na same su. Sai dai tsorona da fargabata bai wuce a yi min zancen Nazifi ba da komawa gidansa. Bai wuce a yi min zancen Nazifi da kowa bai wuce a yi min zancen Nazifi ba da komawa gidansa. Bayan Abba ya numfasa ya ce da ni, kun yi waya da mijinki? A'a Abba, bai neme ki ba tun ranar? Na ɗaga kai na ce, eh Abba. Sai ya kalli Ummani ya ce da ita, akwai wanda ya zo cikin yaran nan? Anya kuwa, na dai ji kamar maganar Shek da safe a ɗakin Al'amin. Sai da Abba ya sake duba na ya ce, me yasa baki taɓa karanta min irin zaman da kuke da mijinki ba? Na yi shiru na kasa cewa komai har sai da ya ƙara yi min magana kana na ce, Abba ban san ta inda zan fara bayani ba ne.
Sai kawai na bar komai a matsayin mai wucewa. Ban taɓa tsammanin za ta kai mu ga lamarin da ya faru ba. Na faɗa ina jin tahuwar kukan da na kwana biyu ban yi ba. To za ki koma gidan nasa? Da sauri na kaɗa kai na ce, a'a Abba, ba na son na koma. To ai ko ma kin ce za ki koma, ba komawar zaki ba. Dan ranar da mahaifiyarki ta faɗa min duk halin da kike ciki na yanke hukunci cewar zamanki da shi ya ƙare. Ni duk ban san haka lamarin yake ba. Tunanina irin 'yan matsaltsalu ne dai na gidan aure da aka saba fuskanta. Shi yasa koyaushe nake cewa ki yi haƙuri. Ashe abin yayi ƙamari. Ashe abin yayi ƙamari da muka shiga haƙƙinki tunda ba mu taɓa baki damar yin bayani ba. Kuma da sai ki rubuto mun ko a takarda ne. Kuma da sai ki rubuto mun ko a takarda ne. Tunda inda baki ne katse ki nake yi, amma ki yi haƙuri. Wanda sai ya ɗauko a aljihu yana ƙoƙarin kiran ya Shek, sai gashi ya shigo. Ya gaida su, ni ma na gaida shi, tukunna ya nemi waje ya zauna. Zamansa ba wuya ya Imam ya shigo shi ma. Shi ma bacin sun gaisa ya zauna yana tambaya ta jikin. Ya zauna yana tambaya ta sauƙin jikina, na ce masa na ji sauƙi. Abba ya dubi ya Shek ya ce, ina kuka nufa yanzu? Eh to daga nan dai zan je makarantar su Yasmin, zan biya kuɗin makaranta. Kaifa Imam? Ba ni da wajen zuwa Abba. Ya faɗa, wanda na san ba haka ba ne. Haka yake a koda yaushe idan iyayensa suka tambaye shi. Idan iyayensa suka tambaye shi me zai yi ko ina zai je, sai suka tambaye shi me zai yi ko ina zai je, sai ya ce babu, saboda biyan buƙatar su. Saboda biyan tasu buƙatar. Yau wato ka sa kunne da kyau ka ji ni. Ka kira Nazifi ka ce masa ya aiko min da takardar sakin Sa'ida. Ya aiko min da takardar sakin Sa'ida a yau, ba sai wani lokaci ba. Kar ya aiko min da takarda mai ɗauke da saki ɗaya ko biyu, sai saki uku nake so ya aiko min da shi. Ka faɗa masa ya gama zama da ita har abada. Ya Imam ya ɗauki wayarsa yana cewa, yanzu ma kuwa Abba. Ai don kar na yi gaban kaina ne dama, amma da tun ranar a kotu. Amma tun ranar da kaina ne dama, amma tun ranar a kotu da ta amma tun ranar da kotu ta sallame mu na so ya rubuta takarda a lokacin ya bayar. To da na ji kayi shiru ya sa na dakata don ban san me ka shirya ba. Ni na karanto masa nambar, ashe shi tuni ma ya goge nambarsa. A kiran farko ya katse, na biyu da na uku ma haka, duk ba a ɗaga ba. Sai da ya ƙara na biyar ɗin kana aka ɗaga. Muryarsa daga can a daƙile ya sallama, ya Imam ya amsa da cewa, amsa ta wajibi ne, ban da haka baka isa na amsa maka ba. Na ma yi mamakin da har ka san ya kamata amsa sallama. Ai ca nake ka manta da addinin gaba ɗaya. Anyway, ka kore watsatsen tunaninka da ke ranka akan kirana. Ba kiran da aka saba yi maka ba ne. Lafiya shiru har wannan lokacin baka aiko da takardar sakin Sa'ida ba? Wani makirin murmushi yayi irin na marasa mutuncin nan ya ce, mun yi da ita zan sake ta ne? Idan ma tunanin haka ne a kanta to ta cire. Idan ma tunanin haka ne a ranta to ta cire shi, domin ni ba zan sake ta ba. Kuma ka faɗa mata ta gama zaman gida. Kuma ka faɗa mata ko ta gama zaman gidan ko ba ta gama ba, ta tattaro kayanta ta dawo yau. Dama ba bisa izini na ta tafi ba. Kuma za ta dawo ta same ni. Ka ga dakata, magana nake maka ta dole za ka sake ta. Ka rubuta takarda a yau ka aiko mana da ita. Imam kake ko? Ba zan taɓa yin abin da kuke so ba. Sa'ida sai dai ta ci gaba da rayuwa a gidan naku. Sa'ida sai dai ta ci gaba da rayuwa a gidan naku. Sa'ida sai dai ta ci gaba da rayuwa a gidan naku haka, amma ba zan sake ta ba. Kuma ni da kuka yi mun.
Kuma ni da ku mu zuba mu gani. Kit ya kashe wayarsa kuwa. Abba ya fara magana cikin kakkausan murya. Kana jin yadda amanta yake fita, hakan zai tabbatar maka da yana cikin tsananin ɓacin rai. Babu wani mahalukin wanda ya taɓa tozarta mu kamar wannan yaron. Babu wanda ya taɓa wulaƙanta zuri'a. Babu wanda ya taɓa wulaƙanta zuri'a ta irin wannan yaron. Me yake jin kansa? Yaushe ya taka matsayin da zai ci mutuncin mu haka? Saboda yana taƙamar yana da kuɗi, taƙamar da yana da tsiya da iskanci, kuɗinsa ɗin banza da wofi, mu ba irin talakawan da za mu bari ya wulaƙanta mu ba ne. Ba 'yan tsiya ba ne ba mu, amma tabbas zan nuna masa ƙaryar iskanci yake. Zan nuna masa mun shallake gaban tunaninsa, cewar Yaya Imam. Sautin kukana ne kawai yake fita a hankali, kaina bisa cinyar Ummani. Sai faman goge min hawaye take, jikina ya ɗau zafi kamar wuta. Idanuna kawai na rufe gam saboda da zarar na buɗe su sai su rinƙa hasko min abubuwa barkatai. Muryar Yaya Imam na tsinta cikin tunanin da nake yana faɗin, Abba, ka yi shiru, ka daina ɗaga muryarka akan wanda bai gaji arziki ba, ka bar lamarin komai a hannunmu. Duk yadda zai yi sai ya bata takardar saki, ko shi ya fi kowa taurin kai a duniya. Nasa kaɗan ne, zan nuna masa ƙaramin mara mutunci yake. Ni ubansa ne a taurin kai. Zan gwada masa wallahi azim Sa'ida tana da yayye masu tsaya mata. Zan nuna masa Sa'ida tana da yayye masu tsaya mata kuma 'yar gata ce. Na baya ma da yi rashin sani ne, shi yasa har ruwa ta sha. Ya Shek ya ce, ki bar kuka ke kuma, ai kuka ya ƙare miki, kar ki ji komai, ki kwantar da hankalinki, zama da Nazifi ne kin gama shi. Ko ya baki takarda. Ko ya ba da takarda ko kuma daga nan har kotun ƙoli wallahi. Yaya Imam ya ce, kotu za ka kai shi? Ka shirya ɓata a kanka lokaci kenan. A yadda Abba ya buƙaci takarda a yau, tabbas a yau ba sai an kwana ba zai rubuta ta. Ko da yana rubuta zai rubuta ta, ko da yana rubutu jini na zuba a hannunsa. Zan je har inda yake na karɓo. Zan je har inda yake karɓowa. Idan ya min gargaɗi wallahi zan raunata shi kuma na tilasta masa ɗaukan takarda da biro ya rubuta min abin da muke so. Yana faɗin haka ya miƙe yana saka wayarsa cikin aljihu kafin ya nufi ƙofa. Umma na dakatar da shi tana cewa, Imam dawo, kar ka tafi a Imam dawo, kar ka tafi a zuciye, ina tsoron zuciyarka Imam. Gwara a yi abin nan a cikin maslaha, idan bai bayar ba sai mu je gaban alƙali. Amma kaga yana ji da kuɗinsa, kar abu ya kwaɓe mana. Je ka Imam, karɓo min takardar sakin ƙanwarka a hannun Nazifi. Shi zai tabbatar min da kai jini na ne na gaske. Kai kuma ka je ka gama da makarantar Yasmin ɗin. Abba ya ce da ya Shek da ke tsaye shi ma jikinsa na tsuma saboda fushi da ɓacin rai.
Ummani ta ce, Abba, na faɗa maka idan yaran nan suna cikin yanayin ɓacin rai, ka daina saka su aiwatar da ɗaukar mataki. Kaga ba a san me zai jawo, kaga ba a san me zai je ya dawo ba. Yanzu dai ka dakatar da Imam. Yanzu dai da ka dakatar da Imam ɗin, ka san halinsa, kar ya je ya masa lahani mu kwana a ciki. Kar ya je ya masa lahani mu kwana a ciki. To ke kina zaton ko dukan mutuwa Imam zai yi masa zan ji daɗi ne? Ai a duniyar nan babu wani hukunci da zai wa Nazifi na ji sanyi a raina. Sakar min ya shine kawai zai ɗan rage min raɗaɗi. Amma batun hukunci wannan sai mun haɗu a kotun Allah. Ban da lokacin ɓatawa. Ban da lokacin ɓatawa. Ban da lokacin ɓatawa na yin shari'a da shi a duniyar nan. Sai ya dube ni ya ce, ke kuma me kike yi wa kukan to? Cikin sabon kukan da yake zuwar min na ce, Abba, ba na so na koma gidansa. Abba, Nazifi ya zalunce ni da yawa. Tun da na aure shi ban huta ba Abba, ina jin tsoron kar ya ƙi bani takardata. Yadda aman muryar Abba ya fita ni kaina sai da na tsorata, musamman da na ji furucin daban.
Musamman da na ji furucin da bai taɓa yunƙurin yi ba. Malama, dakata. Malama, daina kuka, ki share hawayenki kuma ki kwantar da hankalinki. Saki ne kamar an yi shi an gama. Ko da zan yanke hannun Nazifi ne sai na yanke ya rubuta sakinki. Ko da zan yanke hannun Nazifi ne sai na yanke ya rubuta sakinki. Subhanallah, Ummani ta yi saurin katse shi. Abbansu, don Allah ka sanya yawo zuciyarka ruwan sanyi. Ai duk ba sai an kai ga fusata irin haka ba. Shi kanshi ai ya gaji da ita. Ko ba a tursasa mishi ba ai dolensa ne zai ma bata takardarta. Amma ka daina batu irin haka. Kansa kawai ya jijjiga yana ƙurawa waje ɗaya ido ba tare da ya ce da ita komai ba. Ummani ta zama kaina a bisa cinyarta. Ummani ta zama kaina a bisa cinyarta ta tashi tana faɗin, "Bara na je na ɗora girki, me za a dafa?" Kar ki girka da ni sai na ga yadda hali yau. Kar ki girka da ni sai na ga yadda hali ya yiwu. To Allah ya kyauta. Fita ta yi, ni kuma ina zaune hankalina duk ya ƙi kwanciya. Tsoro na Allah, tsoro na kar Nazifi ya ƙi sakina. Abba ya ce na tashi na tafi. In kuma ban daina kukan ba, sai ya saɓa min ya mayar da ni can gidan da kansa, tunda ya lura kukan nake so. To gwara na koma inda zan ta yi kullum da hujja. Ko da Ummani ta sauke abincin rana kasa ci na yi. Babu yadda ba ta da ni ba, na ce mata na ƙoshi. Abba kuwa yadda ta ajiye kwanon bai kalli inda yake ba. Sallah azahar kawai na ga ya fita. Tun da ya dawo kuma ya zauna banda jijjiga kai da girgiza kafa babu abin da yake. Sun yi waya da Imam ya fi sau ƙirgin yatsu. Sun yi waya da yayi Imam ya fi sau ƙirgen yatsu. Shi kuma yana can ofis ɗin Nazifi wai baya nan, amma kuma ya tsaya jiransa ya dawo. Abba dai ya ce to kar ya dawo masa Abba dai ya ce to kar ka dawo min gida sai da takardar sakin ƙanwarka. Ana haka ya Shek ya dawo, shi ma ya ce ai ya je har can gidansa bai same shi ba. Abba bai ce masa komai ba, sai kaka ne shi ma ya ce lalle yaron nan ya wuce tunaninmu a rashin mutunci. Kila sai mun ɗauki hukuma mun masa shigar dare. Kila sai mun ɗauki hukuma mun masa shigar dare. Ni dai ina kallon fuskar Abba yayi wani irin Ni dai ina kallon fuskar Abba yayi wani irin murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ganin yadda na takura kaina, Ummani ta ce, "Ke zo ki kitse min kaina." Tare muka fita da ita daga ɗakin Abban. Muna kitso tana faɗa min na kwantar da hankalina, na saki raina, na yi walwalata. Na riga na san waye mahaifina tunda har ya furta yau to sai dai in baya numfashi ne abin da ya faɗa ba zai aiwatu ba. Kuma na san su waye yayuna. Kuma na san su waye yayuna, su ɗin duk iya ƙoƙarinsu a kaina wajen ganin sun nema min ‘yanci sun kuma faranta min rai. Ta shiga bani labari a lokacin da na kira ta na shaida musu abin da ke faruwa. Ta zayyane wa Abba komai, shi ne ya fusata ya ce yana raye bai ga wanda zai wulaƙanta masa ya ba. Bai ga wanda zai wulaƙanta masa ya ba, sai Nazifi ya sake ni, kuma sai ya kai ƙararsa kotu an bi masa haƙƙina. Kuma insha Allahu Nazifi na raye zai ga ‘ya'yana da ɗaukaka ta. Gama kitson mu kenan yaro ya sallama ya ce ana kiran Sa'ida a waje. Da mamaki ni da Ummani muka mai da abin da ya faɗa. Da mamaki mu da Ummani muka maimaita abin da yaron ya faɗa. Sai Ummani ta ce da shi, ka je ka ce waye.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima.
Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi, yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin, za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allah.